وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau mun kai azumi 6, wato yau Alhamis 6 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1438, wadda ya daidai da 1 ga watan 6 miladiya shekara ta 2017. Jiya ina jin mun kwana aya ta 80 ko? Za mu tashi aya ta 81 kenan ko? Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ƙara aya da ƙara.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am, Allah ya ce, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Walladhina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. A maganan Yahudawa da ya wuce sun ce wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Suka ce wuta ba za ta ci su ba dai ko kwanaki 7 ko kwana 40, kwanakin da iyayen suka yi bautan ɗan maraƙi, ko kuma kwanakin duniya 7,000 da suka faɗa da ra'ayinsu, kowane 1,000 a ɗauki kwana ɗaya, kowane 1,000 a ɗauki kwana ɗaya, wato kwana 7 kenan. To shi ne nan Allah yake mayar musu da raddi, yake cewa bala man kasaba sayyi'atan. A'a, maganan ba wai a ƙungiyanci ko ƙungiya ba ne, don dai kawai mutum yana ƙungiyar Yahudawa ko yana ba Yahude ya ce wuta ba za ta ci shi ba ko da ya laifi. Ina, Allah ya ce man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya mummunan laifi daga kowace ƙungiya yake, daga kowace al'umma yake, wa hatar bihi khati'atuhu, kuma laifuffukansa suka kewaye shi, zuciyarsa ta zama mai laifi da mummunan aƙida, harcensa ya zama mai laifi da furta abubuwan da ya saba ma shari'a, gabansa suka zama masu laifi da aikata abubuwan da ya saba ma shari'a, to wannan kan faulaka sahabu na da dan yan wuta ne, kowaye shi ko daga wani ƙungiya yake. To kaga su Yahudawa da sun ce qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, cewa in dai mutum bai Yahude ne kawai duk laifin da yayi, to aka sa shi a wuta kwana 7 kawai dai yi, ko kwana 40. A can kuma suka ce wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Yawwa.
تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Suka ce a tattau ba mai shiga aljanna sai wanda yake Kirista ko bai Yahude, haka suka faɗa.
Kaga wannan shine asalin kungiyanci. Suka ce ba da zai taɓa shiga aljanna duk duniya in dai ba mutum ba Yahude ba ko ba Nasare. Allah ya ce a tilka amani, wannan kawai suna faɗan son zuciyarsu ne, ra'ayinsu suke faɗa kawai. Kul hatu burhanakum, ku kawo hujja in dai cewan ba mai shiga aljanna sai ba Yahude ba Nasare kawai, ku kawo hujja in kuntum sadiqin, gaskiya kuke faɗa. Sun kawo hujjan? Haka nan duk wanda ya kafa wata ƙungiya ya ce ba mai shiga aljanna sai ya yi bi ta wannan ƙungiyar, ya ce kawo hujjanka, ka kawo hujjanka inda abin da ka faɗa gaskiya ne. In kuma ba haka wace to tilka amaniyukum, kawai burace buracen ku ne da kuke faɗa. To shi da nan Allah yake mayar musu da raddi, ya ce bala, bi ma'ana na'am, man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya mummunan aiki, wa hatar bihi khati'atuhu, laifuffukansa suka kewaye shi, wato ya zama cikin laifi tsundum, to ba ulaika sabuna, yan wuta ne kawai daga kowane ɓangare suke. Ba ruwan Allah da ƙungiyar mutum, ba ruwan Allah da kabilan mutum, ba a haka nan kuma wallazina amanu wa amilus salihati, suke aiki na ƙwarai daga ko ina suke, ba sai daga wata ƙungiya, daga duk wanda aiki na ƙwarai ko mace ko namiji, to ulaika sahabun jannati, wannan su ne yan aljanna kuma za su dawwama ciki. Saboda hakan nan maganan ba na kalan jiki ba ne, ba na kabila ba ne, ba na ƙungiya ba ne, kawai waye bauta ma Allah da gaskiya shine kawai. An gane wannan? Saboda haka nan martani ne, nan raddi ne Allah yake mayar wa Yahudawa kan abubuwan da suke faɗa na son zuciyarsu, na burace-buracensu, na ra'ayinsu, wadda kuma suna ganin wadda bai bi ra'ayinsu suna ganin ba zai shiga aljanna ba, dan wuta ne. Allah ya sauwaka. Kuma su Yahudawa ma suna da wata aƙida cewa dukkan mutane ma na duniya an halicce su ne don su zama bayinsu. Kowane ɗan adam in dai ba Yahude ba, a wurinsu bawansu ne, kuma in sun ci kuɗinsa ma ba laifi. Laisa alaina fil ummiyina menene sabil, suka ce dan mun ci kuɗin Larabawa ba komai a kanmu. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Ci gaba.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wa iza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. A wannan aya da malam ya karanta, alkawari ne Allah ya da Yahudawa. Ina alkawari da su a cikin littafin suna Taura? Ga wasu abubuwa takwas cewan za su kiyaye su, za su aikata su, kuma za su bi su sau da ƙafa. Waɗannan abubuwan kusan ba ma kusa ba, shari'a mu ta zo da shi. Wannan abun da aka ce su yi, Allah ya ɗauki alkawari da su a littafin da aka ba su na Attaura. To mu ma a shari'ar mu haka suke. Sai dai Allahu alam, wa mu sani ba wajen kaifiya, ko kaifiyan yadda suke yi ya saba mana, musamman dai kaman azumi. Akwai abu maganganu da yawa da yake nuna azumin su ya sha bamban da namu. To amma wajen sallah ba mu sani ba, wajen zakka ba mu sani ba, wajen kyautar iyaye ba mu sani ba. Amma dai duk abun da waɗannan abubuwa da aka mace su da su, mu ma ya zo addinin mu. Shine Allah ya ce wa idza kazna mithaqa bani Isra'ila, manzo Allah ka tuna lokacin da muka yi alƙawari da bani Isra'ila, muka rubuta musu a littafin na At-Taura. Na farko, Allah ta'buduna illa Allah, Allah ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah shi kadai. Mu ma addinin mu ya zo da wannan, ba wanda ake bauta sai Allah shi kadai. Alhamdulillah ma dukkan annabawan da Allah ya aiko ba wanda ya saba ma wannan aqida ta bautan Allah shi kadai. An gane?
Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na'am, yawwa. Allah ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Allah ya ce hakika kowace al'umma, kowane mutane a duniyan nan mun aika musu annabi. Annabi in ya je kan ce musu ani ibudullaha, ku bauta mu Allah shi kadai, wajtanibu at-taghut, ku nisanci gumaka kowace ce. Sai za ka ce annabawa ba su yi saɓani akan tauhidi ba, sai dai daidai ko wajen shari'an su za a iya samun saɓani daga wannan zuwa wannan. Allah ya ce wa iza akhazna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Mun yi alƙawari da cewa bani Isra'ila su ne Yahudawa, kan su bauta ma kowa sai Allah shi kadai. Sannan wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma biyu da uwa da uba a kyautata musu. Wajen ihsana nan Allah ya kawo shi a dunkule, ba a fayyace ga irin kyautatawan da za ka yi wa iyayenka ba. Me kuka gani, me hikima a ciki? Me hikima? Na'am.
Saboda akwai kabilu daban-daban.
Akwai kabilu daga al'adu daban-daban.
Wanda zai zama a wannan kabila ba shi ba ne irin wannan kyautatawa. Kowa da
To a taƙaice dai duk wani abun da mutum zai yi wadda ko al'adarsu ko a wurin da suke zama ko a ɗabi'arsu ana kiransa kyautatawa, to ana so ya iya wa iyayensa. Ya dangana da ba su abinci ne ko kuɗi ne ko biyan bukatunsu ne, aka ce ihsana. Da hakan nan ba a bauta ma iyaye, me ake musu? Kyautatawa. Amma duk da haka wajen kyautatawa nan idan wasu iyaye suna wuce gona da iri, sukan wuce haƙƙinsu su nemi shiga haƙƙin Allah kuma ta wajen ko su umurce ka ka yi musu abin da ya saba ma shari'a, ko ka faɗi abin da ya saba ma shari'a, ko ka aikata ma abin da ya saba ma shari'a. To a irin wannan ba biyayya. Allah ya ce wasainal insana
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه
Ba to ba wannan ayan nake so ba, inda yake cewa wa in jahadaka Allah yawa to bai tsayi ba to.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Yawa.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Yawa, Allah ya ce wa wasainal insana biwalidaihi ihsana. Haka ne, mun yi wasiya wa ɗan adam ya kyautata ma iyayensa, amma wa in jahadaka, in suka yi fito na fito suka matsa, an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu, cewa ka haɗa ni da wani abokin tarayya ka nema mun kishiya wadda baka da ilimi akai, ba wani ilimin da ya nuna cewa abota ma wani tare da Allah, babu wannan, ba a saukar da shi ba. Allah ce to fala tudihu ma, kar ka bi su. Suka nemi kai kafurci, ba biyayya. Suka nemi ka saba wa manzon Allah, ba biyayya. Suka nemi ka saba ma shari'a, ba biyayya. An gane wannan? Kullum muna karanta kissan Sa'ad. Wane Sa'ad? Abi Waqqas, da shi da mahaifiyarsa ta ce ba za ta ci ba, ba za ta sha ba, ba kuma za ta shiga inuwa ba, za ta zauna a rana har ta mutu. In ya so a riƙa nuna shi a garin Makka ana cewa ga wadda mahaifiyarsa ta mutu sanadiyarsa. Wato kaga ta yaka kenan don me? Don taɓace shi. Ya zo ce ya mama, ki yi haƙuri ki ci ki sha. Ko gane wani? Ki yi haƙuri ki ci ki sha. Inda za sa miki rai ɗaiɗai guda 100 ke kaɗai, wannan ran ya fita, wannan ran ya fita ɗaya bayan ɗaya. Ya ce duk ɗarin nan da su ƙare ban daina bin manzon Allah ba. Da haka ki hutar da kanki, ki shiga inuwa, ki sha inuwa, ki ci abinci, ki ƙoshi. Da ta ga da gaske ke ta kama cin abinci, a shi kenan magana ta ƙare. Yawa, magana ta ƙare. Yawa.
To kaga da ta samu ɗan lanko-lanko, shikenan sai ce a ai mahaifiya ne kawai, shikenan sai ya bi ta bar bin manzon Allah. To kai ma yanzu akan sunnan manzon Allah ba sako-sako a kayi, amma haƙƙinsu da Allah ya ba su, ka ba su, ka iya ƙoƙarinka. Amma wajen bin addini a'a, fala tuti'huma, Allah ce kar ka bi su. Gashi mai lahalari yake cewa la ta'ata li makhluqin, kuma hadisin manzon Allah ne, fi ma saytil khaliq, ba abin wani kowaye wajen saba ma mai halitta shine Allah, kowaye. An gane nan fa ba wanda aka yi exception ko aka yi istisna'i, kowa. Yawa, da ka iya saba ma shugaban kasan ku akan bin Allah, da ka iya saba wa gwamnan ku akan bin Allah, da ka iya saba ma sarkinka, yayanka, matarka, kowa ma inda akan bin Allah ne. An gane wannan? To amma yanzu gaskiya akwai waɗanda sukan yi sakaci, waɗansu iyayen sukan sa su saba ma Allah sai su bi su, wasu iyayen gidansu ne ma su sa su saba ma Allah kuma su bi su. Wannan kuma kuskure ne babba ga wanda yake yin sa. Na'am.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ka ƙara samun ne yake cewa yawa
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah ya ce Allah ya yi hukunci, shine waqada, Allah ya yi hukunci. Wasu kuma suka ce Allah ya yi umarni, duk ma'anarsa ɗaya ne dai. In ya yi hukunci ai yana so abi ne, ai yana so abi umarninsa ne. Allah ta abudu illa iya, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Amma wa bil walidaini ihsana, iyaye bi kuma da uwa da uba a kyautata musu. In ma ya buluganna indaka hadul kibara, idan girma ya kama ɗaya daga cikin su, au kilahuma ko dukansu, da babanka da mahaifiyanka girma ya kama su, kai kuma kana matashi majin ƙarfi, to fala tanharhuma, kar ka musu tsawa, balle duka, balle zagi. An gane? Wala taqul lahumu ufin, kar ka ce tir da ku. An gane wannan? Eh, wala tanharhuma, kar ka musu tsawa. Wa qul lahuma wa qawlan karima, ka ga musu magana ta girmamawa ta mutuntawa. An gane wannan? Wa kafir lahuma janaha zulli min rahama, ka saukar musu da fuka-fiki na tausayawa. Wa qul rabbi harhuma kama rabbayani sagila, ka riƙe musu addu'a, Allah ka ji kansu kamar da suka rene ni ina dan yaro. To yana cikin haƙƙin iyaye akan ɗaya riƙa musu addu'a ko da bayan sun mutu, ko da ransu ko bayan sun mutu, haƙƙinsu ne ka riƙa yi musu addu'a. Wannan kenan. Na'am. To daga cikin alƙawarin da aka yi da Yahudawa guda takwas, na ɗaya, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, iya kyautata musu. Na uku, wa zil qurba, ƴan uwanka su ma a kyautata musu. Ƴan uwa, ka san ƴan uwanka ko? Dangin mahaifiyanka, dangin babanka, kawunka, a babbansa, babbanka, gwaggwanka, su ma suna buƙatar a kyautata musu. Wal yatama, sannan marayu, na nawa kenan? Na huɗu, su ma a kyautata musu. Musamman kun ga yanzu akwai marayu da yawa waɗanda iyayen suka mutu suka ba su, kuma dalilin da ya sa haka akwai yawan mutuwa da ake yanzu a wannan zamani, kuma ga yawan aihuwa. Yawan aihuwan da ake a wannan zamani ya ninninka na zamanin manzon Allah. Sai ka ga yanzu mutum ya da ƙarfinsa ya faɗi ya mutu, sai ka ji ya bar 'ya'ya 20, 'ya'ya 30, 'ya'ya 10. Abin da yake faruwa kenan yanzu. Kuma sai a samu duk 'yan uwansa ba mai iya ɗaukar nauyin waɗannan 'ya'ya ɗin. To wannan shine matsalar da ake fama a wannan zamani. Kuma abubuwan mutuwa ɗin ya yi yawa. Sai ga mutum kwatsam ya je accident ɗin mota da ƙarfinsa da komai ya mutu. Wadda da ba san da wannan ba, ko cutan AIDS da ƙarfinsa ta zo ta ɗauke shi ya mutu ya bar 'ya'ya ga sunan jeri.
Ga su ko yaƙe-yaƙe da ake ta wannan zamani, ko bom da ake sakawa. Yanzu jiya Afghanistan, bom da aka saka wajen mutum sama da 90 suka mutu, mutum sama da 400 suka ji ciwo a cikin Ramadana ɗin nan. Nan kusan mu Nijar ɗin nan, sojojin su nawa aka kashe jiya? To dama manzo Allah ya faɗa na cikin alamun tashi kiyama in ta yi kusa, yawan mutuwa zai yawa, wa yawan kisan kai. Har da ta kai ma mutum bai san ma me yi aka kashe shi ba, wanda ya kashe kama bai san ma me kai ya kashe ka ba. To ai kaga yanzu abin da muka ɗauka kenan, abin da aka kama kenan, yan kidnappers su kashe, masu satan mutane su kashe, mota ta kashe, cuta ta kashe, yan Boko Haram su kashe, wane ne ya kashe, wane ne ya kashe, gashin sun yi mutuwa. In kana sauran labarai abun naka tabbatar da manzon Allah manzon Allah ne, ana masa wahayi, duk abin da yake bara ga ɗaya bayan ɗaya yana faruwa. Yawan mutuwa yayi yawa. Ka je makabarta su da yawa, ka je asibiti ka gani. Wadda haka nan yanzu marayu sun yi yawa, ga sunan burjik. Awa ya muke kira ga waɗanda suke da hali, ya kamata tun yanzu suna da niyan taimakawa su taimakawa da ɗan musu sutura su samu na sallah. Da waɗansu suna san suna ƙoƙari, amma yanzu kuma sani ba shekaru na ko talauci ne ko ne ne ya ɗan yi rago. Allah ya sauka. Yana cikin abin da aka ɗauki alƙawari da Yahudawa, wal yatama, cewa marayu. Waye maraya ne? Man al-yatimu huwa man mata abuhu wa huwa sagirun wa lam yablugh. Maraya shine wadda babansa ya mutu bai balaga ba, amma in ya balaga ba maraya ba ne. Yawwa, wani kwanakin ba zo da gemun sa wurina, wai na ce shi maraya ne. Nace ka ji tsoron Allah, wannan maraya ne wannan. Har ka yi cikin shegen samari ga gemu duk baka ya aure ba, ga je kai maraya ne, maraya ka maraya ne, maraya haka maraya yake da gemu, wai maraya ne. Kada kai ba ya kamata ce kana da 'ya'ya. Maraya shine wanda babansa ya rasu ya bar shi bai balaga ba. Don mahaifiyar mutum ta mutu ma ba a ce mutum maraya, saboda cin mutum da shansa yana wuyan babansa ne, ita ma mahaifiyar kawo mata ake. Sai sa da hikiman Allah, shari'a mahaifiyarsa ta mutu shi ba maraya ba ne, matukan babansa yana da rai. To mace kuma yaushe ne fita maraicinta? In ta yi aure. In ta yi aure, ko da ta balaga ba ta yi aure ba, tana na a matsayin marainiya. Sai ta yi aure an kai ta gidan wani wanda zai ci da ita ya shayar da ita, to lokacin ta fita maraici. Ta yi cin akwai waɗansu malamai ra'ayi ne wanda yake shazun cewa mace har abada ita tana a marainiya take. Me yasa kuke ganin masu wannan ra'ayin cewa mace ta har abada da ya kiranta marainiya? Me yasa? Saboda ita kallon alan nasu ne, reliability ne, ko yaushe tana kan wani ne, ko dai kan mijinta ko kan babanta. In ba mijin ba baba mai kenan? Ko yan uwanta, in ba yan uwan ba ba, ya zama marainiya taƙaice, ya zama marainiya ko da shekarunta nawa. Amma namiji kan ai zai je nemo da ƙarfinsa ko? Na haka idan ɗanka ya balaga ba lalle ne ma ka ci da shi ba, ya je nemo da kansa ya ci, shi ba ya kamata ma ya taimaka maka ai ko? Amma yanzu zamani ya canja, sai kaga iyaye suna ta wahala ma 'ya'yansu bayan 'ya'yan sun girma, suna ta wahala. A biya masa kuɗin makaranta, university ne, a biya, a biya, a biya. Uban ya gama wahalansa sai ya mutu, lokacin dan da ya amfane shi kuma ya mutu. Haka yanzu abin da ke faruwa kenan, iyaye suna bautan 'ya'ya ne, yawanci abin da ke faruwa kenan. Gara da zai je gona da babansa, ya yi wa babansa noma, ko gane ba ne, ko ya yi itace, ko ya yi ruwa. A yanzu kan ba sa ko da ya ci da su kawai, saba saba suna shiga suna fita, suna tace kansu. Zama ta musu bauta, ta musu bauta, ana ta musu wahala, ko ba gaba ne? Amma da ai da ka je noma ko za ka je itace, za ka ɗauko ruwa, za ka share gida. Ko sharan gida yanzu ba sa yi, yara ba sa share gida. Zubar da shara ma sai an biya almajirai. Haka ne, biyar da shara ma sai da biya almajiri, amma yara ba za su zubar ba. Ta wannan rayuwa ina za mu je da ita tsakani da Allah? Ya ci abinci ya bar kwano a gurin. Wallahi haka ne. Eh, wallahi haka ne. Sai uwar ta zo ta ɗauka. Amma 'ya'yan inyamurai in ya ci abinci sai ya je ya wanke ma, sai da ya ci abincin ya ɗauka da kansa ya wanke.
Amma mu ya ma kai wurin wanke ba zai kai ba, a nan zai bashi. Ina za mu je da irin wannan abu? Ina za mu je? Gaskiya tarbiyya tana lalacewa tsakanin Hausawa ko tsakanin Musulmi a yau. Wallahi ɗa ya tashi rabo kawai, bai san komai ba, sai dai ci. Mene? To ku ci, Allah za ku ci. Sai ku ci abinci kawai ko? Sai ku ci abinci kawai ko? Iyayen ku sai ta dafa muku kuna ci kawai. Yan gata, a biya wa kuɗin makaranta, in baka da lafiya ba kai ka asibiti, aka yi maka treatment, amma sai a ma mashin a kai shi makaranta a ɗauko shi. Haka ne kullum tare tare. Allah, eh, haka ne, a kai shi makaranta a ɗauko shi. Yan gata haka ake musu, Allah, haka ake musu. Uban ya gama wahala, ya shekara 60, uban ya mutu, sai dan kuma ya taso. Lokacin da ya je dan kama aikin gwamnati zai taimaka ma uban, babu shi. Ba ko ba kai je faruwa ba. To ya kamata wannan rayuwa mai tunani cikin ta. Wal yatama, sannan alƙawarin da aka ɗauka da su na huɗu shine su kyautata wa marayu. An gane wannan? Sannan wal masakin. Almiskinu huwa man askanahu alfaqar. Miskini shine wadda talauci ya zaunar da shi, ya kasa motsi, ba zai iya ko bai da abun ya bai da kuɗi. An gane wannan? Kuma yau akwai su da yawa miskinai ɗin. Yanzu inda za ka ce za ka raba zakka a fili kowa ya gani, to in kai wasa sai an yi mutuwa a gurin, ture-ture. Yawa, akwai a garin na wadda aka ce ya raba zakka tara mutane, har akwai yaron da ya mutu aka tattake shi bara. Akwai da tsanan mata suka dinga abin nan da 'ya'yansu. To kaga wannan ai ba daidai ba ne, daidai ba ne. Yawa, ko da ke wani ina zuwa ba wani ba talauci ba ne fa, wani akwai tsaban kwaɗayi, akwai talaucin wasu kuma akwai son zuciya. Na'am malam. Alaikum salam.
Irin wannan zakkan da ake kira shi zakka, irin wannan zakkan za a kira shi zakka.
To ya dai cire, amma bai kamata zakkan da za a cutar da wasu a kai ba gaskiya, har ya zawo da kisan kai. Yawwa, in har anguwanku za a cutar, kana iya kai ta wata anguwan da ba za a cutar, ko kuma ka bara ɓoye ma ya fi lada ma, ya fi kauce mariya. An gane wannan? Amma a tara mutane su yi ta layi su yi da a Kano na san akwai wani mutumi in zai ba da zakka har rediyo ake sanarwa, a zo a yi ta layi, a yi ta layi, kuma dan kuɗin da aka samu lokacin ma ₦200, ₦300, mutum wanda za a ba 200, 200, 300, me zai yi wannan? So gaskiyar magana, akwai miskinai da yawa yanzu. Yawwa, akwai miskinai. Kaga yanzu aka a yadda shari'a take ɗauka cewa miskini shine wanda bai da abin da zai ci na shekara guda, ko da bai motsa komai ba. To kaga in ka bi wannan definition, tarihi, duk ma'aikatan gwamnati yau miskinai ne. Mutumin da albashin wata ɗaya ma ko wata biyu an hana shi ya tagayyara, me kace na shekara guda kuma ba bashi ba? Me kace na shekara guda ba bashi ba? To kaga matalauta sun yi yawa. Yawa, sun yi yawa. Nawa kenan? Biyar ko? Wa qulu nasi husna. Aka ce musu in za ku faɗi magana wa mutane, ku faɗa musu magana ta mutunta ke, ba tozartawa, ba a shar, ba bakar magana. An gane wannan? Ba cin mutunci. Alƙawarin da aka yi da su kenan na biyar. Na shida, wa aqimu salata, ku tsaye da sallah. Su huwa kenan? Banu Isra'ila. Na bakwai, wa atu zakata, ba da zakka. Kai kenan addinin su ma akwai zakka, akwai sallah. To amma me yasa yanzu ba sa sallah? Kiristocin yanzu me yasa ba su sallah? Ko da ke an gaya mu akwai wani nan kusa da mu nan da ya je Jerusalem irin ziyara ɗin nan taso, da suka je aka sa suka yi alola suka yi sallah, ya ce ah to ai nan muke muna kin sallah, can kuma gashi an saka mu. Dai zo sai musulunta. Wurin da ake ibada din ma ya ce ya biyo musulmi. Amma yadda ake gaya mu, wallahi ban tabbatar ba, an ce akwai wani dan siyasa ya saye gurin kuma ya ba su su ci gaba da cocinsu a wurin, wai dan a kawo zaman lafiya. A nan kusa ne gashi ya ce ya ba su, ya ce ya sai ya ba su, rana nan suna ta bautansu. To gani shi to haka kaga yanzu inda ta wancan ai da ya zama masallaci gurin, da ya zama makaranta. To amma ka gani Allah sauwaka. Summa tawallaitum, sannan kuka juya baya akan abin da alkawarin da aka yi, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga ci su ne suka bi. Wa antum muridun, kuna bujirewa da alkawarin da aka yi da ku. Abin da Yahuda kenan, majority suka ki cika wannan alkawura, wasu suka ki sallah, suka ki taimakon marayun, suka ki taimakon na kusa, suka ki fita iya, suka yi abin da suka ga dama. Kamar yadda mu yau mu ma a cikin mu yana faruwa, za ga dan musulmi baya sallah, ko ba samu da yawa, ga sunan yan shaye-shaye nan da yawa ba sa sallah, yawa, kuma ba su kyauta iyayensu, wani zagin iyayensa ma yake, wani hada duka ma duk suna yi. Yawa, wani ma yaushe san miskini, iyayensa ba bai abin bai san wani miskini ba kyauta miskini, suna nan da yawa. Yawa, su ne yan ihu a gidan ƙwallo.
ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Allah ya ce wa idza akazna misaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna fari'a anfusakum min diyarikum thumma aqarartum wa antum tashhadun. Allah ya ce mun yi wani alƙawari kuma du da Banu Isra'ila, sune Yahudawa. Na farko ba za su yi kashe-kashe ba, suna zo da jinin 'yan uwansu, kamar yadda mu ma an hana mu. Wala taqtulu anfusakum.
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Yawwa, Allah ce yana tausayin mu, kada mu kashe kawunan mu, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. To me yasa yanzu ake ta wannan kashe-kashe? Me yasa? Shi ne kamar yadda Yahudawa din yake yi, sun matawallaitu ma antum muridun, shi din ne, shi ne din ma mu ba abi din. Wallahi da musulmai suna bin dokokin musulunci da shari'a sun santa, wannan kashe-kashe da ba da yi ba, ba za a yi ba. Amma ina, tsafi tsafi, kai ta kashe mutane, malaman tsubbu, ai ta lalata da yara ƙanana, malaman tsubbu, bokaye, su ma suna kisa, ko ba su suna kisa? Su ce a zo musu da hanta na yaro, ko da sefa na yaro, ko da al'aura na mace, kuma su ce wai da raye da a ciro, in ba a ciro a raye ba abin ba zai yi ba. Shi ne ka samu yaro kankan ganan a Zariya nan, gashi nan ba kwanakin baya ba, yaro ya fito zai je aika, an kwakule idanunsa a wajen uncompleted building ɗin nan, an kwakule, an kwakule. Duk malaman tsubbu ne, malaman tsubbu ne. Wanda ya kamata irin wannan malaman tsubbu a riƙa yanke musu hukuncin kisa. Abin da ya kamata kenan, dan malami ɗaya kafin ya mutu, Allah kaɗai sai iya mutanen da zai sa a kashe. Domin duk wanda ya zo wurinsa, kamar 'yan siyasa sun zo wurinsa neman wani abun duniya, zai ce a taho masa da idanu ko da al'aura ko da kaza, kuma al'aura za su faɗi ba ga irin mutumin da ake so, kuma yana raye za a ciro yana ihu don tsabar rashin imani. Wannan kuma kama sha bari a kwanan nan, a kusa da su an aiki wani yaro, suka kwakule masa idanu da daddare. Haka suke, haka suke. Allah kuma Allah malaman tsuba ne, bokaye ne, su suke wannan tsiyan tsafi. Ko a ce a taho da maman mace, sai a sace ta kawai a yanke tana ihu a yadda ita. Haka suke. Allah, wani lokacin aka samu gangan jiki ba kai, an yanke, an ɗauke kan an ji duk. Allah ya ce mun ɗauki alƙawari ba za su da jinin junansu ba, za su kashe junansu ba. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ba za ku fitar da kan ƴan uwanku a cikin gidajensu ba. Kafin dab da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Yahudawa sun yi yaƙe-yaƙe, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, wannan ya kai wannan hari, wannan haka suka dinga yi, suka saba alƙawarin da aka. Kamar yadda yanzu mu ma musulmai in ka je ƙasashen irin su Libya, irin su Iraki, irin su Somalia, irin su Afghanistan, da ka samu tsakanin musulmi wannan ya kai ma wannan hari, wannan ya kai ma wannan hari, wannan ƙungiya ta kai ma wannan, wannan ƙungiya ta kai ma wannan, abin da ake ta yi kenan. Duk wannan saba abin da musulunci ya zo da shi ne, saba ne. Har ma yanzu ana ɗaukan kamar musulmi su ne yan Ta'adda a duniya. Allah ya sauwaka. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ba za ku fitar da ƴan uwanku daga gidajensu ba. Summa aqarartum, kuka yi confessing, kuka tabbatar cewa eh, wani alƙawari kun ɗauka, wa antum tashhadun, kuka shaida. Amma me ya faru?
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, Allah ya ce thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan wa iyatukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Afatu'minuna bi ba'd al kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Allah ya ce ba wani alkawari da aka yi sai ga kunan kuna kashe kawunanku, wato wanne ya kashe wannan, wanne ya kashe wannan, kuma wa tukhrijuna fariqan minkum, kuna fitar da waɗansu min diyarin daga gidajensu, tazaharuna alaihim, kuna ɗaukaka a kansu, bil ismi wal udwan, ta hanyar saba ma Allah da ƙetare iyaka da ta'addanci. Wa iyatukum usara, idan masu neman fansa suka zo da aka kama su kamammu, tufaduhum, ku nemi ku nema musu fansa, wato ku ba da kuɗi su fanshi kansu ko ku fanshe su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, ku fitar da su daga gidajensu haramun ne. Allah ce to afa tu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd, yanzu za ku riƙa imani da wani ɓangare na at-taura, wani ɓangare ku ki imani da shi, wato inda ya saba ma son zuciyarsu sai su bi, wanda bai musu daɗi ba sai su kafurce. Duk waɗannan alƙawuran da aka yi da su a cikin nan ɗin nan, ba za su kashe junansu ba, ba za su fitar daga cikin gidajensu ba, ba za su taimaka a fitar da su ba, da su fanshi kamammu. Ɗaya ne kawai suka yadda da shi, shine menene? Fansa. Sun yadda an kama nasu, an kama mutum nasa ya je fanso shi, amma duk sauran sun kafurce saboda me? Bai dace da son zuciyarsu ba. To a ƙa'ida ta addinin musulunci, ta kowace shari'a da Allah ya saukar, idan Allah ya saukar da dokoki guda 10 ko 100 ko guda nawa, in ka yarda da ɗaya, sauran ka ƙi yarda da su, to duk a banza. In ka yarda da 10, na 11 baka yarda da shi ba, duk a banza. Kamar annabawa ne, in ka ƙi yarda da ɗaya tak ko ka kafurce ma ɗaya, kamar ka kafurce musu ne. Kamar kafurce musu ne. Haka nan duk waɗannan abubuwa ɗayan nan da suka yi aiki da shi na biyan kuɗin fansa a banza ne, tunda sun kafurce ma wancan. Haka nan mu ma a shari'ar mu, duk wanda ya aikata wani abu don ya dace da son zuciyarsa ya yi wadda Allah ya ce a yi, sauran kuma ya ƙi don bai dace da son zuciyarsa ba, to wadda ya yi ɗin ba zai samu lada ba, wadda kuma ya ƙi yin sai an kama shi a kai, tunda wadda ya yi ma yayi ne don ya me? Don ya dace da son zuciyarsa. Wadda bai ba fa, don bai dace da son zuciyarsa ba. Alhali a musulunci ba maganar son zuciya, dole ne mutum imani da dukkan dokokin Allah da shari'o'insa. In ba haka ba, fihi shabahun min al-yahud, yana kama da Yahudawa, su yi imani da abin da ya dace da son zuciyarsu, su kafirce ma abin da ya saba ma son zuciyarsu. Hakan nan Allah ya zarge su, Ya kuma ɓata ayyukansu da suka yi, wadda ma suka yi ɗin akan cewa menene sun ƙin waɗansu saboda ba su dace da son zuciyarsu ba. Da haka ma Allah yake cewa fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum, menene sakamakon wanda ya aikata wannan daga cikin ku, yayi imani da sashin wani dokan Allah ko shari'an Allah, ya kafirce ma sashi, menene sakamakonsa? Illa khizyun fil hayatid dunya. Kafin ya mutu sai ya kunyata, sai ya sha kunya. Kuma wa yawmal qiyamati, in tashin kiyama ta tsaya, yuradduna ila ashaddil azab, za ka azaba mafi tsanani te wutan jahannama. Saboda haka nan mu guji yadda da wani abu, mu ki yadda da wani abu. Akwai yanzu ga sunnonin manzo Allah nan da yawa, mutane saboda bai dace da son zuciyarsu ba sun ƙi, suna wasu wasu sun ƙi, kuma ba wani uzuri, ba wani uzuri, ba wani uzuri, ba wani uzuri. To wannan wadda ka yi din saboda ranka yana so, ba lada, ba lada. Wadda kuma ka ƙi saboda ranka baya so, sai an tambaye ka ran tashin kiyama, ga ya maka azaba a kai. To ai kaga hatsari ne ga mutum. Saboda haka nan abin da shari'a ta zo kawai mutum ya daure shine zaman sa lafiya. Ci gaba. Imam Allahu bi gafilin amma ta'malun, Allah bai rabkana ba game da abin da kowa yake aikata. Allah yana sane, yana faɗake. Karka ce a duk yawan mutane ɗin nan yaushe ni kuma har Allah ya san me nake. A Allah ba ya rabkana ga kowa, ya san kowa, ajiyansa ne, ya san inda ya ajiye ka. Yawa, na'am.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة ولا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Allah ya ce su waɗannan mutane waɗanda suke zaɓen abin da ya musu daɗi su aikata, wanda bai musu daɗi su aikata, Yahudawa kenan, su ne suka canja rayuwarsu ta lahira da ta duniya. Bi ma'ana suka fifita duniya, suka fifita duniya akan lahira, su riƙa ba da fatawa na ƙarya in malamansu ne suna jirkitar da shari'a don ɗan abin da masu kuɗi da su ba su ko ɗan abin da masu sarauta da su ba su. A sakamakon haka kamar ciniki suka yi, suka ba da lahirarsu suka karɓi menene? Duniya. Ulaika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya, wanda suka sai rayuwar duniya, bil akhirah, suka ba da lahira. To irin wannan Allah ce fala yukhaffafu anhum al'azabu, ba wani saukin azaba da za a yi musu, ba saukin azaba. Wala hum yunsarun, kuma ba mai taimakon su, ba wani waliyin da zai taimake su ya hana Allah ya musu azaba, babu wannan. An gane wannan? Tayyib, ci gaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Na'am.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Na'am, Allah ce wa laqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa atayna Isa ibn Maryam albayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Aba kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ya ce da hakika mun biyo Annabi Musa littafi, wanne kenan? At-Taura. An gane wadda suke ce masa Old Testament, Injila kuma New Testament. To an biyo Annabi Musa at-Taura. Sannan Allah ce wa qaffaina min ba'dihi bi rusul, muka biyo da annabawa bayansa. Daga alƙafa ne, kafa mutum yana tafiya gaban ka ba kana ganin ƙeyarsa ba. To bi ma'ana bayan Annabi Musa ya wuce sai aka biyo da annabawa a bayansa, shine wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, muka biyo da manzanni ɗaya bayan ɗaya suna ta zuwa. Don babu ƙabilar da aka saukar mata annabawa da manzanni da yawa kamar Yahudawa, babu kamar su. Amma kuma ba waɗanda suka wahalar da annabawa suka kashe su kamar su. Allah ya sauwaka. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, Allah ya ce mun bai ma annabi Isa mu'jiza, Ka san mu'jizozin da aka bashi ko? Wa ubrihu al-akmaha, yawwa, wal abras ne wa yul mauta bi iznillah. An biyo Annabi Musa mu'jizozi, warkar da kutare, Isa, Nabi Isa warkar da kutare, makaho a warkar da shi ya dinka gani, tayar da macecce. An gane wannan? Duk wannan mu'jiza ne wadda aka bashi don a tabbatar da cewa shi annabin Allah ne, manzon Allah ne. An gane wannan? To sai Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhul qudus, mun ƙarfafa Annabi Isa da ruhul qudus. Me ruhul qudus a nan? Malaika Jibril qaulan wahid? A'a, akwai maganganu guda uku akan kan ruhul qudus ɗin nan. Wasu suka ce ruhul qudus shine wahayi. Da ka tuna wa auhayna ilayka ruhan min amrina, kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Yawwa, ar-ruhu yana zuwa a Qur'ani da a matsayin menene? Wahayi. To kaga wasu suka ce a nan wahayi kenan. Kaga kenan an ƙarfafa Annabi Isa da me kenan? Da wahayi. Wasu kuma suka ce a nan ruhul qudus ne shine littafi at-taura. Yawwa, wasu kuma suka ce mala'ika Jibrilu shine ruhul qudus din. To ala ayi halin, in ma wahayin ne, in ma littafin ne, in ma mala'ika Jibrilu ne, dai Allah da ya ƙarfafa annabinsa Isa alaihi salatu wassalam da waɗannan abubuwa din. An gane wannan? Na'am. Allah ya ce to afa kullama ja'akum rasulun, yanzu ku Yahuda duk lokacin da wani annabi ya zo muku, bima la tahawa anfusukum, da abin da ranku baya so, istakbartu, sai ku yi girman kai ku ki karɓa. Fa fariqan kazzabtum, wasu annabawan da aka aika muku kun karyata su, wa fariqan taqtulun, wasu ma kun kashe su. Ahmad Mustafa Almaragi da ya zo wajen nan inda yake cewa wa fariqan taqtulun, ya ce an suka saka masa guban da suka saka masa. Lokacin da ya aka je can suka saka masa wannan guba, ai ya kira su ya ce musu waye ma'aifinku? Suka ce wane ne. Ce ƙarya kuke yi, ba shi ba ne. Sai ce to yanzu na sake tambayan ku, da ku gaya mun gaskiya? Suka ce za mu gaya maka. Ya ce to kun sa mun guba abin da kuka bani? Sun ba shi cinyan akuya ko karfatan akuya, suka daba su kawo masa kyauta ya ci. Ce shin kun samun guba? Shine some poison. Kun sa poison? Ku faɗi gaskiya. Suka ce mun sa maka. Sai ce to me dalili? Suka ce abin da ya sa muka saka maka, idan kai ƙarya kake yi to in ka mutu mun huta da kai, in kuma gaskiya ne kai annabin Allah ne, to mun san wannan guba ba za ta yi tasiri a jikinka ba. Ka ji matsiyata ko? Ka ji. Eh to bai yi tasiri ba, amma wajen ƙarshen rayuwarsa ya yi tasiri, ya yi tasiri wannan guba ɗin. To shi ne shi Ahmad Musa Barage yake cewa da ƙarshen manzo Allah da ya zo, wannan guba ɗin ta yi tasiri a jikinsa, ta yi tasiri a jikinsa. Wa gadan wannan aya kuma wallahu ya asmuka minan nasi, shine cewa lokacin da yake gudanar da annabcinsa da manzancinsa ba wanda ya sa ya kai gare shi ya taba shi. An gane? In ba lokacin da kwanansa ya kare ba. An gane shi yadda ya wajja wannan aya? Allahu alamu. Kusan da mu dakata a nan aya ta 87, insha Allah za mu tashi aya ta 88 inda suke cewa wa qalu qulubuna gulf. A nan za mu tashi insha Allah. Lokacin ba wuyan ya kare.
Assalamu alaikum. Wannan tambaya me matsayin mutum ya ɗauki doka a hannunsa?
Kun ji? Wai me matsayin mutum ya ɗauki doka a hannunsa? Ba daidai ba na shari'a musulunci. Yanzu da mutum yana da ɗan uwa zai yi zina, bai taɓa aure ba, ba yadda shi ɗan uwansa ya masa bulala ba. Misali a ce ƙanin mutum, yayan ya masa bulala, ba a yadda ba. Ko kuma ya yi aure Ya yi zina, ba da 'yan uwansa su jefe shi ba. Wa dai sa a jefe? Shari'a, doka. Yawwa, a shari'a kawai da aka yadda mutum ya ladabtar, kamar bawan mutum yana da bawa zai iya ladabtar da shi, amma shi ma kare kai ga kisa. Saboda haka ba yadda da mutum ya ɗauki doka a hannunsa ba. Wannan shine. Yawwa, na'am.
Wani kuma tambaya matsayin musayar fursunoni a shari'ar musulunci.
Musayan a shari'a musulunci? Eh, ya halatta, ya halatta. Misali, waɗansu kafirai sun kama musulmi, musulmi ma suna riƙe da nasu, sai aka ce a yi musanya, su kafiran su koma wajen 'yan uwansu, musulman su dawo wajen 'yan uwansu. Wannan ya halatta, sulhu ne, ya halatta, babu laifi akan wannan. Yawa, matukan wannan sulhu din ba zai jawo musulunci cikas ba, ya halatta.
Ba tambayar wai ya halatta mutum ya yi yajin aiki, yajin cin abinci don nuna rashin amincewa da wani da ya shiga?
A'a, addinin musulunci ba yajin kin cin abinci, babu shi. Wannan turawa ne su suka fito da wani, amma musulunci babu yajin kin cin abinci. Yawa, babu shi nan.
A wani kuma tambayar cewa akwai wata hujja ne cikin na cewa mutum zai iya shiga itikafi a farkon watan Ramadan?
Kun ji tambayan? Waya ko wata hujjan da zai sa mutum ya shiga itikafi farkon watan Ramadana? Ba farkon watan Ramadana ba, shekara guda ma zai itikafi yayi daidai ne. Yawa, itikafi koyaushe ana yin sa, illa iyaka ya fi lada ne ko 10 na ƙarshe. An gane wannan? Yawa, na.
A wannan kuma tambayar cewa ana za a yi sallah da wanda ya kashe kansa, za a yi sallah?
Eh, za a yi masa sallah, amma irinsa, lalatattu irinsa, don ya zama darasi ma 'yan baya. Ba zai yi mutanen kirki zo su tsaya kan gawan wanda ya kashe kansa ba, domin wanda ya kashe kansa zai tafi wuta. Amma aka masa azaba gwargwadon laifinsa na kisan kan da ya yi, daga ƙarshe zai fita daga wuta ya je aljanna. Amma dai manzo Allah ya nuna duk wanda ya kashe kansa zai tafi wuta, amma ba zai dawwama ba in dai musulmi ne. To ba a son mutanen kirki su zo su yi sallah ma wanda ya kashe kansa. Ya samu ya je tasha, sai a je a ɗebo, ko an san da 'yan sara suka suke taruwa ko 'yan bangan siyasa, sai a je a ɗebo a ce ga naku. Ya zo zo masa sallah. An gane wannan? Haka malamai suka ce. Eh, na'am.
Kuma tambayar siffar masa siffar wanke gawa.
Eh?
Siffar wanke gawa.
A siffar wanke gawa daga ce dai sau uku ake wankewa kawai wuturi. A wanke na ɗaya, a dirje da ruwa, a sake sau uku. Haka aka yi wa manzon Allah, sau uku ne. Sai dai in kawai jikinsa akwai jini da yawa, misali ya accident, wanke uku ɗin bai wadatar ba, ana ganin ya halatta a kai biyar ko bakwai. Na'am.
Kuma tambayar ina hukuncin azumin waɗanda daga sun sha ruwa sun dinga cin naman mutane kenan, ko kuma lokacin?
Eh, suna aikata haramu, suna aikata haramu, suna aikata haramu. Eh, azumin su ba za a ce ya ɓaci ba matukan bayan shan ruwa ne, kamar yadda mai tambayan yake faɗa.
Ana ba tambayar me matsayin mutumin da yake ƙarin bin sunna amma kuma yana ba maganganun batsa?
Yana maganganun batsa? Yana, ban gane yana kare suna kuma yana ganin batsa, ban gane ba.
Yana ikirarin bin sunna amma kuma maganganun yana batsa.
Ok, yana ikira shi ahlus sunna ne ko amma yana maganganun batsa. Yana aikata haramu, yana aikata haramu maganganun batsan da yake. Maganganun batsa shine maganganun da suka saba ma shari'ar musulunci. Yawa, haramun yake aikatawa, amma wannan ba zai fitar da shi daga kangin ahlus sunna ba, amma dai fasiki ne. Kana akwai ahlus sunna fasikai. Akwai.
A wannan ma tambaya cewa me matsayin ma'aikacin da yake wajen aiki a wajen kuɗi kuma yana sallah amma kuma hannunsa baya barin jini ya wuce ta gabansa?
Bai barin kuɗi ya wuce ta wajen ɓarawo kenan. To, inna salata dai tanha anil fahsha'i wal munkar. Ana nuna cewa idan mutum yana tsaye da sallah tsakani da Allah, tana hana shi sata, tana hana shi zina, tana su komai. Na haka na akwai question mark a game da sallar da yake an yi, yana tsaye da ita kuma kamar yadda manzon Allah ya ce a yi. Domin sallah gaskiya tana ƙara wa mutum imani in dai yana yin ta da khushu'i da nutsuwa da daidaituwa a ciki. Wallahi da dai ba dai aikata wannan haramun ba.
Mai yiwa sallan kila yana irin koton kuciya ne, gurub gurub gurub, kawai dai a ce yana yi kawai. Amma gaskiya zai wahala mai tsaye da sallah tsakani da Allah ya zo yana satan kuɗin al'umma, duk kuɗin da ya zo ta gabansa sai ya fata. Kaga ai ba daidai ba ne. Allah ya sauka.
Ana kuma tambayar wani hukunci wanda yake ɓuya a bayan gida ya sha taba.
Ya buya bayan ina?
Bayan gida.
Eh?
Bayan gida.
Bayan gida? Da yaushe yake ya buya bayan gida sha taba? Cikin azumi ko mene? To idan ya buya ne don kar mutane su gan shi dai, a taƙaice dai shan taba haramun ne. In kuma da rana ne yake shan taba, to cikin azumi, azumin sa ya ɓaci. Shi kenan kawai, ya dangana. Yawwa, in ya ɓuya ya sha taba cikin azumi, azumin sa ya ɓaci. In kuma da daddare ne ko ba lokacin azumi yake ɓuya don kar mutane su gan shi, to ya sani yana aikata haram, don taba tana cutarwa. Shine kawai. Na'am.
An kuma tambayar cewa wai ya nemi aure.
Ya nemi aure?
Eh, sai aka ce wai ya kawo akwati biyar.
Sai ya kawo akwati biyar, dirka shi.
Kuma sadaki na 50,000.
Sadaki 50,000. A to in yana so ba zai kai ba. Yana so sai kai. Ai so ne, yawa ga wani ai so ne, ai kai. Yawa. A to in ba da shi sai hakura. Yawa. Ko ya nemi mata mai kyau ya san zai sha tsada ko? Amma in ka nemi mazauka ba shi ke da dama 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 ba shi ke da ba. Yawa, eh. Tunda shi aure, kuɗin aure, sadaki bai da iyaka, ya dangana da yadda kuka daidaita da iyaye. Yanzu kamar Larabawa, kamar yanzu a Makka da Madina, mutum zai aure, wani uban ya yi ma da ce sai ka saya masa mota nasa kawai, iyayen kuma ya ka saya mata gwalagwalai da abun wuya da abun kunne. To in kana so, ba wani malami da ya ce haramun ne. In kana so kai, in baka so ka gudu, in baka da shi kai ka hakura. Saboda haka ba za a ce ya aikata haram, amma dai ba wai shari'a ne ta zo ta ce ai wannan akwatuna biyar din ba, ba shari'a ba ne. Yawwa, shi ne in ya ga dai iya ta wannan kuma ta ba za a ce abin nan ba. Na'am, lokaci yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik.